Masani kuma, wato Alhaji Muhammad Aminu Adamu Abbas, wanda yake shine shugaban rukunin gidajen gonan Nana Farm Nigeria Limited, inda kuma muke mai da hankali akan al'amuran da suka shafi kiwon kaji, inda kuma al'amari ne wanda ya ƙware a kai. Kuma ga masu bibiyar wannan shiri, shiri ne wanda ga duk masu bibiya sun sani cewar hanya ce mai sauƙi ta yadda masu sha'awar kiwon kajin za su dinga ko kuma su koyi yadda ake kiwon kaji a cikin sauƙi, musamman ga waɗanda suke bibiyar mu tun a farko. A wannan mako, kamar yadda kuka sani, muna batu akan kiwon kaji musamman a lokacin sanyi, kuma yanayi ne da muke ciki a wasu ƙasashen, musamman ma dai a Najeriya, tunda a jihar Kano muke gabatar da wannan shiri. Za mu ɗora a kan wannan maudu'i kamar yadda muka kwana a watan da ya gabata. Kafin mu kai ga ɗauko maudu'i ko kuma ku ji ta inda za mu ɗora, zan bar ku da babban baƙon namu domin ya sallama a gare ku. Babban baƙo, sai ka sallama ga masu kallon mu.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبي الكريم. جماعة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
To, wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A watan da ya gabata mun ɗauko batu akan yanayi na kiwon kaji da kuma abubuwan da suke iya yi a lokacin sanyi da kuma matakan da ya kamata a bi a wajen ɗumama wurin da suke ko kuma wurin da ake kiwon su. Idan muka yi la'akari da yanayin yadda ake sanyi musamman a jihar Kano, wani sanyi da aka yi aka ce mai shiga jiki dai, an yi sanyi irin wanda ban san wace ɗauraya za ka yi mana kafin mu shiga cikin shirin ba, musamman a irin wannan yanayi idan ya kasance, tunda abu ne da yake iya zuwa, ba kowane lokaci ake iya irin wannan sanyin ba. Wane mataki ya kamata masu kiwon kaji su ringa ɗauka idan wannan yanayi ya kawo kai suka tsinci kansu a irin wannan yanayi?
To, ya danganta da irin kajin da kake da shi, yawan watanninsu ko in ce shekarunsu, girmansu.
Na'am. Eh. Eh.
Wato in ɗan tsako ne, kaga dole sai ka kare shi daga dukkan iska.
Na'am. Tunda iskar da ake mai sanyi ce sosai.
Shi kuma ba shi da gashi.
Eh.
So in ta hura har naman jikinsa za ta taɓa. So sai ka ga nan da nan zai iya daskarewa saboda ba shi da girma.
Eh.
Jinin nasa sai ya daskare, sai ka ga ya ƙyame.
Eh.
Saboda haka dole ne sai ka ba shi ɗumi.
Na'am.
Kamar yadda na yi bayani a baya, ɗumin kuma sai an saita daidai gwargwado, sai ka yi balance, kar yayi yawa, kar yayi kaɗan.
Eh. Na'am.
To idan kaza ta riga ta gama gashi, abin da za ka iya mata ba sai ka sa mata ɗumi ba, sai ka hura wuta ba don ka ba ta ɗumi.
Na'am.
Shi wannan gashin na jikinta shi kan zai ba ta isasshen ɗumin da take buƙata.
Na'am, zai ba ta ɗumi.
Amma kamar in kana daji ne inda da akwai iska da sanyi da yawa, za ka iya sa labule ka rufe ta.
Eh. Na'am.
Amma shi ma da rana ta fito da safe, don ka ga sanyin ana yin sa ne da asuba da safe, amma da an kai 9 sai ka ji kuma garin ya canza.
Eh. Yana ƙasa, eh.
Eh, yauwa, so kana ganin wannan yanayin ya canza sai ka ɗage labulen. Amma in ka ji ya yi yawa da yawa sai ka sa mata. In ma baka sa mata ba abin da zai same ta saboda tana da wannan gashin.
Eh.
Shi wannan gashin ai dan mu nan ba sanyin ba abin da aka saba da shi ba ne. In ka je Turai ai shi gashin kaza ma ɗaukansa ake a yi abin rufa da shi.
Eh. Eh.
Suna kiransa quilt.
Eh.
To sai ai kamar katifa, sai a cuccusa shi a ciki. In ka rufa, ɗumin da za ka ji ba a magana.
Na'am.
In filo ne sai su zuba gashin kaza a ciki. To in ka kwanta za ka ji da ɗumi filon.
Eh.
Ba zai ɗauki sanyi da yawa ba.
Eh, shi kansa gashin ma kenan.
Saboda shi kansa gashin. To saboda haka su idan sanyi ya musu yawa za ka ga sun ɗaga fiffiken sai su sa kansu a ciki sai su rufe.
Eh.
To daman shi ne kaɗai za su ji sanyi a jikinsa.
Eh.
Saboda sauran jikin gashi ya rufe, eh.
Sauran duk akwai gashi, eh.
Kuma duk da sanyin da ake, in ka ɗaga ta ka ɗaga fiffiken ta ka sa hannunka za ka ji da ɗumi.
Wato duk sanyin da za a yi mata shi ba zai mata yawa ba.
In dai ba irin na Turai aka yi ba, ƙanƙara.
Eh, yauwa.
Yau ko ko
Tunda ka ga yanzu kamar yankin a Nijar, yankin wajajen Agadez ɗin nan da aka ce an samu dusar ƙanƙara, eh.
ai dusar ƙanƙara aka yi musu. To ai wannan dusar ƙanƙarar ita gara ita da wani tsagwaron sanyin.
Eh. Eh.
Saboda ita ai ba ta faruwa sai wani lokaci mun shiga wani maudu'in kuma na daban.
Eh.
Ita ba a yin wannan dusar ƙanƙarar sai in yanayin sanyin ya ɗan ɗaga daga daskarewa.
Na'am. Eh.
Ai ya ake cewa danshi ne na cikin iska.
Eh.
To sanyi sai ya sa shi ya daskare sai ya riƙa zuba haka.
Sai ya dinga zuba. Na'am.
To irin wannan yanayin fa misali ba zai sa?
A'a, in har dai temperature ta wuce, ka san mun nan kwanakin baya an ce mun kai 8.
7 ma.
7, amma da daddare ne. Ka gane?
Eh.
Safiya na ɗagawa wurin 9 sai Yauwa, har ma ta ɗaga ta wuce 10.
Eh, ya kawo wajen 10. Mm.
Saboda haka idan an kai irin wannan shine nace za ka iya sa labule ka rufe ta.
Na'am.
Amma duk da haka ba ta buƙatar wuta.
Eh.
Don ko su a can ɗin ba ɗumama ta suke ba, rufe ta suke yi.
Eh.
Ɗumin jikinsu zai cika wurin sai su samu daidaita. Amma kar ka kuskura ka sa babbar kaza mai ƙwai wuta.
Eh. Ba a sa musu.
Yauwa, ba za a ba a sa musu a gaskiya. Duk kazar da ta riga ta yi gashi ka ƙyale ta da wuta.
Na'am. To, yanzu misali, kamar iya adadin ko kuma da zarar kwana nawa suke ɗauka lokacin da za su mallaki gashin da za a iya janye musu wuta ko kuma ba sa buƙatar wannan yanayi?
Eh, in ka sai in ka sai in ka sai ɗan tsako, watan a cikin sati na uku za ka ga ya fara gashi a ƙirjinsa, fiffike ya haɗu, jela ta fito, gadon bayansa ya fara gashi.
Mm. Na'am. Eh. Eh. Mm.
To ya fara zama kaza kenan.
Mm.
Yauwa, sai kana janye wuta, kana janye wuta. Muddin ya kai ƙarshen sati na uku ya shiga na huɗu, sai ka ga ma babu wutar, kawai ka sa labule ka rufe shi.
Mm.
Sai dai in ka ga cewa suna tattakura, wanda kuma zai yi wuya ka ga sun takura.
Na'am. Zai wahala.
Eh, amma sati na huɗu, ni daga sati na biyu na uku ma ba na sa wuta.
Mm.
In ma zan sa ta sai irin can dare ɗin nan sanyi yayi sanyi sosai in ɗan sassa musu yadda ɗakin zai ɗan ɗumama kaɗan da su yana yi sai a janye. Amma gidan a rufe yake.
Na'am.
Ya ba ma barin iska ta ratsa.
Eh.
Saboda haka sai su zauna ba abun nan.
Sai su zauna.
Ko mutum ne ya shiga ba za ka ji sanyi ba.
Eh, balle kaza.
Eh.
To yanzu misali a yanayi irin na kiwon kaji tunda shi ne abin da yake almuhimmi.
Mm.
Mun yi bayani ko in ce ka yi bayani akan yadda ya kamata mutum ya kula da kajinsa musamman a wannan yanayi na sanyi. A har kai magana cewar manyan dai basa buƙata musamman dai masu ƙwai, basa buƙatar a ba su wani ɗumi, ɗumin jikinsu ya ishe su.
Mm. Mm.
Yanzu idan muka koma baya kaɗan, adadin kaza misali an samu ɗan tsako yana sati nawa zuwa lokacin da yake fara ƙwai?
Mm. Mm. To, idan ka sai ɗan tsako muna kiransu da turanci day old chicks, watan ɗan kaza da yake kwana ɗaya.
Mm. Eh.
A ranar aka ƙyanƙyaso shi ko ran da aka ƙyanƙyaso shi kashe gari aka kawo maka.
Na'am.
To kana tafiya da shi, kana tafiya da shi, muna ba su nau'in abinci daban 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 daban. To amma in ka kula da shi ka yi duk abubuwan da ya kamata ka yi, yayin da suka shiga sati na 18 za ka ga an fara jefa maka ƙwai.
Mm. Sati 18.
Sati na sha takwas.
In dai an ba su kulawa.
In dai an ba su kulawa an ɗauki matakan da ya kamata a ɗauka a gare su, ni dai in na kiwata kaza sati na 18 ina samun ƙwai.
Eh. Na'am. Na'am.
Ba ƙwai in kana da kaza 10,000 ba wai za ka samu ƙwai 10,000 a ranar ba. Ka san a'a to ai ai a wannan zance ne suke yi kawai.
Yauwa, to ai wasu suna cewa wata kazan ma tana ƙwai biyu.
Ka gane?
Eh. Mm.
Su kaji abubuwa ne masu rai.
Na'am.
So duk yadda za ka nemi ka daidaita su, Allah bai yi su daidai ba.
Mm. Eh, kowa da bambanci.
Wata sai ta riga wata wata. Saboda haka idan lokacin da aka ga an fara jefa ƙwai, yau in ka ɗau ƙwai ɗaya, in kana da kaza 100, to gobe kwana na biyu za ka ga wata ma ta yi.
Na'am.
To da haka da haka duk sai sun yi sai su sai yauwa.
Eh. Haka wajen rage dainawa ma.
Eh, to tana sati na takwas za ta fara jefa maka ƙwai.
Na'am.
Amma ba za ta fara kula da kanta ba. Ma'ana kula da kanta shine ta yi ƙwan da za ka ciyar da ita har ka biya 'yan wasu kunji kunji ka kuma samo abin da ka kashe a baya sai ta kai wurin sati 23 da huɗu.
Na'am. Mm. Na'am.
To shine za ka samu in ka yi renon ka daidai za ka samu har kashi 9 cikin 10 suna maka ƙwai.
Na'am. Na'am.
Amma zancen kaza tana ƙwai guda biyu a rana ɗaya ba su gaskiya ba ne.
To yanzu misali ka yi maganar sati 22 za su fara ƙwai, misali an kiwata su an ba su ingantaccen abinci da kuma magunguna na rigakafi da ya kamata tun lokacin da suke a ƙanƙanta.
Mm. Mm. Yes, yes. Mm. Mm.
To suna ɗaukar sati nawa kafin su daina ƙwai misali?
Eh to kaza ya danganta kamar yadda na faɗa maka, watan ita kaza ayar fa man ya'mal a kanta take.
Na'am. Eh.
Yauwa, in ka shuka alheri za ka girbi alheri.
Za ka ga
In ka kula da ita tana ƙarama to za ta yi maka ƙwai har ita ma in ta girma don ka samu gajiyarta.
Mm. Na'am. Na'am.
In ka wulaƙanta ta tana ƙarama ita ma in ka lokacin da ta yi maka ƙwan ba za ta yi ba.
Eh. Eh.
Saboda haka wannan lokacin da kake reno kana kula da ita kar ka ga cewa ai ba abin da za ta yi maka kai ba ta kowane shirme na abinci.
Eh. Eh.
Yauwa, wanda aka ƙayyade ka ba ta duk tsadarsa ka saya ka ba ta. To ita ma in ta zo lokacin da za ta yi ƙwanta sai ta yi maka halacci sai ta biya ka.
Mm.
To in ka kula da ita tana ƙarama Za ta yi maka ƙwai na shekara ɗaya har shekara ɗaya da rabi. Ma'ana za ta yi maka ƙwai tana biyan kanta.
Na'am. Na'am.
In kana da kaji 100, za su yi ƙwai da zai saya musu abinci har ka ɗan yagi wani abu a jiki.
Na'am.
To kuma da akwai lokacin da za su zo, in suka yi tsufan suka kai kamar sati 90, 100 a rayuwarsu gaba ɗaya, to sai ka ga cewa suna yin ƙwan amma ba zai saya musu abinci ba, sai ka yi ciko. To kaga a lokacin sun zama hasara.
Ya fara baya kenan.
Ai ya ba ya fara baya ma, yayi baya ai, inda har aka ce sai ka ɗebo daga aljihun ka cika.
Ya gama baya.
To kaga ai an gama abun nan. To sai kuma sai ka nemi ka rabu da su, masu buƙata su ci ko a sallah ko a Kirsimeti, sai ka sayar musu kuma ka karɓi kwabbanka. Sai in kana da wuri daman can ka yi sabon zubi, saboda kaga waɗannan sun ɗauko tafiya.
Sun fara tafiya.
Sai ka yi sabon zubi kuma sai ka saurara kuma ka sake cin wata gajiya.
Na'am. To ana samun wani yanayi, misali idan suka tashi yin ƙwai sai aka ƙwan ƙanana. Me yake jawo haka?
Ai yara ne. Yara ne. In za ta fara ƙwai ai ba gwana ba ce. Ka gane? Kuma ita kanta waɗansu ma mutuwa suke in suka zo ƙwan saboda gigicewa suke, sai ka ga sai ƙwan ya maƙale su ba su fito da shi ba su muna kiransa prolapse, kamar fitar baya. To in ta fara ƙwai dole za ka ga saboda girman jikinsu ai daɗa girma suke yi. To kuma cin abincinsu ma daɗa ƙaruwa yake in suna ƙwai.
Na'am.
Amma ƙwai dole zaman za a fara shi ƙanana ne, kuma ana tafiya ana tafiya kuma sai ka ga yana daɗa girma har sai ya goge.
Yana zama.
Yauwa, sai shi ne za ka ga ana wani runduma runduma. To kuma a baki wannan ɗan ƙanƙanin ya fi daɗi. In baka sani ba na gaya maka.
Shi na farkon.
Wannan ƙwan ya fi daɗi.
To masu kallon mu, kada ku sha'afa, shirin Abokin Tafiya kuke kallo, inda muke tattauna da Alhaji Muhammad Aminu Adamu Abba, shugaban rukunin gidajen gonan Nana Farm Nigeria Limited a nan jihar Kano. A gidan gona ne wanda ya shahara kuma ake kiwon kaji waɗanda suke ƙwai da zarar ana suna wato gab da fara ƙwai, makonni 14, 15 zuwa 16 ake fara sayar da su, sannan kuma ana siyar da ƙwai. A ƙwararre ne masani kuma muke tattaunawa da shi ta yadda yake ba mu bayani a dangane da al'amuran da suka shafi kiwon kajin. Za mu je sashen mu na talla, idan muka dawo shirin zai ɗora.
Assalamu alaikum, muna gabatar muku da katafaren gidan renon kajin Nana Farm wanda babu kamar sa a Afirka. Don haka sai ku biyo mu domin ku kashe ƙwarƙwatan idanunku. A halin yanzu muna cikin katafaren gidan kajin gonan Nana Farm, inda ake renon kaji ga manoma waɗanda ba su da damar renon kaji. Gidan gonan Nana Farm muna renon kaji zuwa makonni 14, 15, 16. Muna da yalwataccen ruwan shayar da kajinmu da abinci mai tsafta da rai da lafiya. Kuna siya babu jimawa za su fara yi muku ƙwai a kullum. Muna da gonar da muke samar da ƙwai kamar yadda kuke gani, wanda muke sayarwa 'yan kasuwa masu hada-hada na gida da na waje. Idan kuna da buƙatar renon kajinku, mun ware katafaren gidan kajin gona domin renon kajinku ko da sun kai 200,000 ne. Za ku iya samun mu a garin Sarauniya a hanyar Dawakin Tofa a garin Kano, ko kuma lamba 08034082006 ko kuma 08099630363. Idan kuma kuna buƙatar ƙwai za ku iya tuntuɓar mu a lamba kamar haka: 07068228662. Kar ku manta, gidan gonar Nana Farm ba ma zulaƙin kwanakin renon kajinmu. Sannan muna da ƙwararrun likitoci domin kula da kajinmu.
Assalamu alaikum mabiya mujallar Matashiya. Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka. Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sirrin Matasa zai riƙa zuwa muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Sai kuma shirin Rabin Ilimi zai rinka zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Shirin Abokin Tafiya zai rinka zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma Zamantakewar Ma'aurata zai rinka zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe. Girke-girken mujallar Matashiya da Mata a Dangare zai rinka zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin Ana Yi da Kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya, zai rinka zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Ku kasance da mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road, Ko kuma 11A Galadima Road. Ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266. Kasance da mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sada zumunta.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. A kada ku sha'afa, shirin Abokin Tafiya kuke kallo, inda muke tattauna da Alhaji Muhammad Aminu Adamu wanda ake kira da Abba Boss, wanda kuma shine shugaban rukunin gidajen gonan Nana Farm Nigeria Limited. Gidajen gona ne dai wanda ake renon kaji da kuma ake renon su wanda siyar, sannan kuma akwai inda ake yin kwai. Duk dai mutum wanda yake da buƙata zai iya tuntuɓa kamar yadda kuka kalla a tallan da ya gabata. Kafin mu je sashen talla, muna tattauna akan al'amari musamman yanayi na kwai kaji a lokacin da suke farawa da kuma adadin lokacin da ya kamata a ce ko kuma adadin lokacin da suke kaiwa suna yin wannan kwan. Har ya yi bayani akan cewar idan mutum ya samu kajinsa ko kuma ya ba su abin da ya kamata, musamman nau'in abinci ingantacce da kuma dukkanin rigakafin da ya kamata, zai girbi riba mai yawa. A wannan lokaci a talla, mafi yawanci ko in ce kamar gidan gonan Nana Farm, akwai wadataccen ruwa wanda kaji suke sha, kuma ruwa yana da matuƙar muhimmanci ga kaji a yadda na fahimta.
Tabbas.
Yawwa, to so nake za ka bayyana masu kallon mu irin muhimmancin ruwa ga kaji, musamman masu ƙwai.
Shi ruwa mai tsafta, kakka ga wai kaza ce ka ce za ka ba ta ruwan da ba shi da kyau. Ruwan da za ka sha sai kai ka sha ka daure, kaza in ta sha sai ya zama mata illa. Saboda ko da yaushe inda za ka ajiye ruwan da za ka ba ta ya kasance yana da tsafta.
Na farko kenan.
Yawwa, shi tsafta ita ce babban muhimmiya. Saboda ana samun cututtuka da yawa da suke addabar kajin daga cikin ruwa. So kar ka je ka ce kawai za ka ajiye a ko ina kana gani yayi datti baka wanke ba, ai kaza ce ya sha za ta yaba kaza sai na wani. To sai ta samu waɗansu ƙwayoyin cuta da za su shiga sai su rarrake mata hanji. Sai ka ga har tana kashin jini. Daga ruwa duk za ka samu. To saboda haka yana da muhimmanci ka tsaftace ruwan da za ka ba kazarka. Shi kansa abin da ake zuba ruwan a tsaftace shi. Kuma kaza tana da buƙatar ruwa fiye da yadda mutane suke tsammani. In tana ƙarama, ka ga yanzu idan kana da kaza kamar, bari in maka misali da kamar 10,000. Ina da waɗansu kaji na 4,000 suna nan. Suna shan lita 3,000 kullum. So kaga ba za ka yi mamaki.
Eh, yadda suke shan ruwa.
ɗan Da suke yi sai ka ɗauka ba sa shan ruwa, amma suna sha. Da akwai waɗansu wani ɗaki na da a lokacin da na sai da kajin ciki, amma 30,000 ne da wani abu, lita 12,000 suke sha a rana. Saboda haka dole ne ka tanadi ruwa ya kasance kana ci isasshe, musamman kaza mai kwai. Kar ka manta shi kansa kwan ruwa ne a cikinsa. Saboda haka wannan ruwan ba wai kawai jikinta ba ne, ba kawai jikinta za ta yi amfani da shi ba, a'a, har kwan ma da za ta ba ka ci ai da akwai ruwa a cikinsa. Dole daga wannan ruwan ne da shi ma yake zuwa ya zama ruwan kwan, jiki ya canza shi ya zama ruwan kwai a baka ka ci.
Na'am. To yanzu idan ya kasance kajin ba su samu wadataccen ruwa ba, idan muka cire batun tsafta, misali ba su samu wadataccen ruwa da ya ishe su ba, menene zai iya haifar su?
Ai ko a kalar kwan za ka gani. Kuma dole kwanka zai kasa, saboda idan bata sha ruwa ba za ta ci abincin ba.
Eh, sai ta sha ruwa.
Ayyo, in ta ci abinci ai ka duba masara ce da haɗe-haɗe na kifi da wane da wane ne, dole in ta saƙuma ai dole ta ji tana buƙatar sha ruwa. So in bata sha ruwa ba ta sake ci ba. Kaga in bata sake ci ba ko kai ba za ka samu kwai ba kenan. In ma ka samu ba zai kai yawan abin da za ka samu wanda akwai ruwa. Kuma ko a kalarsa a ɓawonsa, yanzu in kawo mun kwai a nan inda wanda ruwa bai ishe kazar ba, Daga kalarsa zan gaya maka wannan ruwa bai ishe ta ba.
Daga kalarsa.
Ka duba, ba a ba kajinka ruwa, sai ka je ka duba. To yau da gobe ce kai ma in kana Za ka gan shi shi ba jajajen yake ba, yana yin kamar ruwan, me zan ce, pink.
Wace kalar ce yanayin kalar?
Yau kamar ruwan hoda hoda haka zaka ga bawon yayi, Bai yi wannan jan ba, sai ka gan shi yayi zama pinkish, wato ruwan hoda hoda haka, yawa haka za ka yi.
Ɓawon yayi. Shi kuma. To wasu masu kiwon kajin suna yin wata dabara musamman na taƙaita abinci. Sai ya zamto suna ba su abinci ba Yadda zai ishe su ba, misali su za su tsara wa kansu saboda yanayi na tsarin aljihunsu ne ko kuma wani abu dai da yake faruwa. Misali, a kaji misali za su iya cin buhu ɗaya, sai ka ga mutum ya ba su kamar bai ƙarasa buhu ɗayan ba, yana tanadawa zuwa gobe da sauransu yadda zai
Eh to ai ita shine nake ce maka, idan kai mata ojoro za ta yi maka ojoro. Shi kenan maganar yau.
Wajen ƙwan ne za
Ai in ka bata abinci kaɗan, ai abincin take ɗauka. Da akwai ƙa'idar yawan abincin da zaka ba kaza a kowane matsayi take na rayuwarta. Yau in aka kawo maka ɗan tsako na sati guda, da akwai abincin da ya kamata ya ci a wannan satin. Ka gane? Za a gaya maka. In ya shiga sati na biyu, abincin zai ƙaru. So haka har ya kai in tana yin ƙwai, ga abincin da aka bata kullum. Ko bata cinye ba dai, za ka samu cewa sai dai in zafi yayi yawa shine ba ta cinye ba. Amma ana son irin wannan, ka zuba mata rashin in ta cinye za ta yi.
Au, in zafi yayi yawa ba sa cin abinci.
To ai saboda zafi kai ma baka iya ci, ruwa kake ɗiba. Yauwa, ai kaza ita ma mai rai ce. So duk abin da ya shafe ka a matsayin ka na mutum, kar ka ga wai ita dan kaza ce, magana ce da tafiya da hankali irin naka bata da shi. Amma duk wani abu da mai rai zai buƙata, ita ma tana buƙata. In ta ji zafi, zafi take ji, ruwa za ta sha, ba ta ci abinci ba.
Yawwa. To kafin mu rufe shirin, ka taɓa yin wata magana akan cewar kaza ta san kala.
Eh, tabbas.
Eh, to ta ya suke gane kala? Kuma a wace kala ce misali, tunda ka ce akwai kalar da idan suka gani sai su firgice.
Eh, ai ka gane?
Na'am.
Ai ba wai suna gane kala ba ne za ta ce maka wannan kore ne, wannan ja ne, a'a. Ai da yanzu kamar gidanmu, kaga muna amfani da uniform ɗin mu blue ce.
Eh, kalar
mai duhu. Yauwa. So in ka zo da farar riga bata saba ganin ta ba. Za ka ga duk sun firgita a ɗakin fur.
Saboda ba su
Ba su saba ganin wannan ba. To kaga ko ai sun san kala kenan.
Eh, lallai kuwa.
To kuma da akwai abubuwan da suke shan ruwa a jikinsu, ai kaga tun da yake ba buɗaɗɗen wuri ba ne suke zuwa su sa kansu su sha. Abu ne kamar wani ƙarfe, in ta danna cikin ruwa zai fito, in ta saki ya rufe. Ana kiransa da turanci nipples. Yauwa. To shi wannan nipple ɗin zaka ga duk yawancin inda ake yin sa an fi yin su kan ja. Saboda in ka kawo kaza sabuwa, in ta ga ja za ta caka. In ta caka ta sha ruwa, ya yi rajista a nan. Nan ne ruwa. So gobe ma tana buƙatar ruwa, nan za ta zo Yauwa.
Za ta zo ta caka.
Kamar kwanon abinci ne. In ka zo za ka zuba abinci, za ka ga kowacce ta leƙo tana son ta fara tsince masara da take da ɗan girma girma a ciki. To da sun ganka ka shigo, za ka ji sun fara kakabi suna ihu inda ka ai abinci ya zo, sun san kun zo.
Abinci aka
Eh, ka ga kun shigo ko uku ko huɗu ɗakin, to sun san abinci za a ba su. Za ka ji suna ihu, kana kyarkyara suna abun nan.
Eh, to, saboda lokaci dai za mu dakata da shirin a nan. Zuwa lokaci na gaba in ya so sai mu ɗora akan yanayin nau'in abincin da ya kamata ko kuma a ce kaji masu ƙwai suke ci tun daga lokacin da suka fara na ƙyanƙyasar su zuwa lokacin da za su rinƙa yin ƙwai har zuwa satuttukan da za a je a yanka a ci.
Allahu akbar, Allah gata malam.
To a wannan lokaci sai kai sallama ga masu kallon mu zuwa lokaci na gaba idan Allah ya kai mu.
To masu kiwon kaji, zan muku ɗan bayani kafin in tafi.
Na'am.
An mana ƙalubale. Mai shugaban ƙasa ya rufe mana boda. Saboda haka duk waɗanda suke fasa ƙwauri na naman kaza su shigo da shi mara amfani a jikin mutum mai kawo cututtuka, ba fa sa yi yanzu.
Na'am.
Yauwa, saboda haka haƙƙinmu ne mu tashi tsaye mu jajirce mu ga cewa 'yan Najeriya ba mu ba su kunya ba. Buƙatar su ta naman kaji da ƙwai, mun yi iyakacin ƙoƙarinmu mu ga cewa mun samar musu da ita.
An wadata.
Yauwa. In aka yi wannan, shi ma su masu ƙasar mun biya su.
Na'am.
Mu kuma jama'ar ƙasa ma mun biya su. Mu ma mun biya kanmu.
Ga lada, ga riba ga
Yauwa, kuma gobe duk wanda ya saba da cin naman da kake yi a cikin gida zai ji ɗanɗanon daban yake da wannan da ake kawowa. Saboda gobe in ka kawo masa wancan ɗin, in ya saba da wannan ba zai ci wancan ba. Mutane sai su yi haƙuri saboda babu isasshe kamar yadda aka ɗauka. So lokaci ne. Ana nan mutane suna ta abubuwa da dama wanda za su yi ƙoƙari su ƙara. To kaga broiler nan da da babu ma, yanzu ga ta nan ma ana son ma a saya ma mutane ba su saya ba.
Eh.
Saboda kaga lokaci ne kawai aka ɗan ɗauka ɗan kaɗan, wata 6, wata 7, gashi nan har an fara samun nasara.
Samun wadatarsa.
To idan abu yana kasuwa ba a saya ba, dole farashin sa ya sauko. Ka gane?
Eh.
Saboda ita kasuwa ita ce alƙalin, ita take shari'a.
Na'am.
Ka fito da shi ba a saya ba, in kana son a saya dole ka rage farashi.
Na'am.
To har sai an zo an yi balance. Ita ne nake cewa kasuwa alƙali ce.
Eh.
Yau to shine.
To.
So sai a yi haƙuri, abubuwa za su daidaita cikin ikon Allah, kuma Allah ya ba mu sa'a, Allah ya ba mu nasara. Assalamu alaikum, sai shi na gaba.
To wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. A madadin Shi baƙon namu Alhaji Muhammad Aminu Adamu Abba Boss. Ga waɗanda suke son a tanadar musu kaji, za ku iya tuntuɓar lamba 08034082006.
Ba mu da ƙwai yanzu.
Yawwa, to ba.
Mun sai da kajin da Kirsimeti, muna gyare-gyare ne a gonar.
Yawwa, to amma dai akwai kaji.
Akwai kaji.
Mutum zai tuntuɓa ya ba da wani kaso na kuɗi ko a ajiye zuwa lokaci.
Wannan da muka zuba ma mun sayar.
To, amma dai a waɗanda suke so ma dai a renon musu kaji, misali kana da kajinka 100,000, 200,000, akwai gidan gona da za ka iya tuntuɓa wanda za a renon maka wannan kaji. Sannan kuma Yawwa, to.
Mu muke saya mu rena sai mu sayar wa mutane. So idan kana da buƙata ko da ta 100,000 ce, in ka ce mana 100,000, sai mu zo mu tattauna da kai.
Yawwa, to akwai Na'am.
Sai kuma mu saya, mu sai mu sai kajin.
Na'am.
Ai namu ne kajin. Za mu kiwata su, ba asarar ka bace.
Na'am.
Ta mu ce asarar.
To.
Kai ka sai kaza ne in ta kai sati 14. Kafin ta kai sati 14 ni ne tawa ce. So zan kula da ita. In ka ce 100,000 kake so, sai in ce to ba ni wani abu in tabbatar da gaske kake. Sai in karɓa, sai in ajiye. Ina kiwata, ina kiwata, kana zuwa kana ganin kana so. So duk yayin da ta kusa kaiwa 14 ina karɓa kuɗi har sai ta kai sati 14 sai in kwashi kayanka.
To kun zama riba kan riba kenan. Tunda mutum ba shi da asara, in 100 yake so 100 zai ɗiba a lokacin da yake wato ya saka kai matakin da yake so a bashi, ya je ya ci gaba kuma ya ci gaba da cin gajiyar su ta yadda za su ringa kawo masa ƙwai kuma yana samun alheri.
Yawwa.
Lambar da za ku iya tuntuɓa ita ce 08034082006. A madadin sa Alhaji Muhammad Aminu Adamu Abba Boss, shugaban rukunin gidajen gonar Nana Farm Nigeria Limited, wanda muke tattauna da shi ta cikin wannan shiri mai albarka na Abokin Tafiya. Sai wanda ya kula da na'ura Ahmad Hassan Buhari. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mu haɗa wani sabon shirin.